Mai sauraro, Assalamu alaikum, sannunmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wani sabon shirin na Sanadin Son Zuciya. A shirin da ya gabata dai mun tsaya ne a daidai inda Bilki take cewa lallai idan maye ya ci ɗa, to tabbas uwar ɗa ba za ta mance ba. Idan kin manta, ni barin tuna miki. Inda nan ɗakin zai zamo shaida, da ya faɗa tun kafin na faɗa. Cewa fa kika yi da ki auri Umar gwara ki kashe kanki. Me za ki yi da talaka fakiri malamin makaranta? Har saƙo kika bani akan na sanar da shi saboda ke kin fi ƙarfin ki mishi magana. Sai yanzu ki dawo da wata zancen banza? To ki sani ko baba a yanzu bai isa ya ce dole ya Umar ya aure ki ba, domin Inna Wura ta sauya tsarin komai cikin gidan nan. Idan bacci kike, to ki gaggauta farkawa domin gari fa ya waye. Ko da yake ruwa baya tsami banza, wataƙila a tafiyar azaban da ya Umar yayi kin gano cewar akwai wata ni'ima da kika hango zai samu. Shi yasa kike so ki yi amfani da wannan dama ki jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Bari in ƙara tabbatar miki, ki farka daga mahaukaciyan baccin da kike yi. Ya Umar nawa ne, wannan alƙawari ne tsakaninmu. Ya Umar da ke bakin ƙofa gaba ɗaya ya shiganta da kallon Balki, domin bai san haka take da tsiwa ba sai yau. Bai so zancen nata ya ƙare haka ba, domin ya shiganta da kallon ta don ta yi tsananin burge shi. A hankali ya saki murmushi ya juya ya koma kan tabarma. Ganin haka ya sa Balki fitowa daga ɗaki ta zo inda yake ta zauna. Sai huci take kamar kububuwa. Dariyan da yake ɓoyewa ne ta suɓuce. Wani hawayen baƙin ciki ne ya zuwa idon Balki. Wai to yaya Umar, dariyan me kake yi min? Kana ganin Asiya ta zuba min mari mai zafi, maimakon ka lallashe ni shine zaka yi min dariya? Cikin yanayin dariyan ya ce, haba Bilkisu jarumar mata. Jarumi Bilkisu matar jarumi Umar, ya kike so na yi? Asiyar ki ce fa, ai bai kamata dan ta mare ki in miki in rama miki ba ko? Ni wallahi dariya ma kuka bani, to me abin daga jijiyar wuya a nan? Wata dariyan ta sake fashewa da shi, please ki koma ku sake yi musanyar yawun nan, ni wallahi burge ni kuka yi, ban ki mu kai wayewar gari a haka ba. Turo baki Balki ta yi gami da hararen ya Umar. Sai ni Umar ɗan gata, ashe idan na yi mata biyu zan ji daɗin kallo. Miƙewa ta yi za ta koma ɗaki domin ta gama fusata da dariyan da ya Umar ke yi mata. Jawo rigar ta yi, zo mana, yi haƙuri mai ɗaukar, zo ki je. A hankali ta koma ta zauna ta fuskance shi sosai. To ki yi haƙuri in ce shi kenan. Ba na so kina ɓata ranki akan abin da bashi da ma'ana. Yanzu dai ba wannan ba. Barki ji ki ya jikin Buba? Wallahi ina can hankali na yana kan shi. Na tausaya wa Buba matuƙa domin ya sha wahala Bilkisu. Wallahi idan na kwanta bacci firgita nake tunowa da lokacin da kada nan ta cire mishi hannu. Hoton wannan abu ya ƙi barin ido na Bilkisu. Tabbas Buba yana cikin wani hali ya Umar. Wallahi idan ka gan shi sai ka zub da gwalla. Yanzu an kai ga tsutsa ne suke fita a hannun nashi. Abun fa ba a cewa komai. Subhanallahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace iriyar masifa ce haka? Allah sarki abokina. Gobe insha Allahu da na tashi da safe wajen shi zan fara zuwa. Allah ya ƙara mishi lafiya. Amin ya rabbi, Balki ta ce. Haka suka ci gaba da hira cike da so da ƙauna. Saɓanin Asiya ta zuciyarta kamar za ta fita. Kukan mata kasa yi, ji take kamar ta je ta shaƙe Balki ta shaƙe ta domin baƙin ciki. Zuciyarta har ta fasa take yi, ji take kamar ta mutu. Amma sam zuciyarta ta ki amincewa da zantukan da Balki take faɗa, ji take kamar mafarki ne kawai. Koma ta yi ta kwanta a katifar su. Ya zama dole in katse wannan mu'amalar ta ya Umar da Bilkisu. Ba zai yiwu ina matsayin matar da zai aura amma bani da 'yancin yi mishi hira ba. Ba zai yiwu ba, dole in ɗau mataki. Ganin bacci yana shirin ɗaukar ta yasa ta miƙe ta zauna da sauri ta yi addu'a ta shafa kafin ta kwanta. Zuciyarta cike da jin haushi Bilkisu. Ya Umar da Balki ko sai kusan ƙarfe 11 suka haƙura da zance. Nan ma Umma ce ta yi magana saboda dare. Haka suka rabu ba wai don ransu ya so ba. Kowa ya masaukin shi ya kwanta. Tana shiga ɗaki ta tarar da Asiya ta yi nisa a bacci. Taɓa baki ta yi sannan ta yi addu'a ta kwanta. Zuciyarta fes farin ciki, rayuwanta ya dawo inda take. Ya Umar ko yana sha sa a ƙarƙarin shi a gado, tunanin Jidda ta addabe shi. Ya ma rasa me yake, ya rasa me yake mishi daɗi. Shi ya rasa me yasa yake ƙaunar Jidda a zuciyar shi. Tunanin irin karamcin da ta yi mishi a rayuwa yake, a haka har bacci ya ɗauke shi. Washe gari da asalatu yana farkawa ya arba da wata jaka mai kyau. Da farko har ya tsorata. Ƙurawa jakar idanu yayi, nan ya ga wata 'yar takarda an rubuta Jidda da manyan baƙi. Hakan ya sa shi sakin murmushin da ya bayyana haƙoran shi. Jawo jakar ya buɗe takardar, saƙon kalamai masu daɗi ne daga masoyiyar shi Jidda. Nan da nan ya buɗe jakar, kanshi ne ya ji ya fara juyawa ganin kuɗaɗe masu yawan gaske a ciki. Da sauri ya zuge zip ɗin ya maida jakar can gefe guda.
Jidda yar alƙawari, Allah ya saka miki da gidan aljanna, ya baki zaman lafiya ke da Mahmud. Alola ya fita yi suka fita masallaci shi da kawu. Barki da Asiya kuwa ko da suka tashi sallah babu mai magana ma wani cikin su, kowace haushin yar uwarta take ji. Shi yasa ma Barki tana idar da sallah ta fito ta bar ɗakin. Ayyukan da suka zame mata dole shi ta fara domin ba ta so ta yi latti zuwa makaranta. Tana sirka ruwan wanka ta ji sallaman su Gwaggo Jummai ita da Yaya Aminu. Da farin ciki ta tarbe su zuwa ɗakin Umma. Ya Umar yana jin muryar mahaifiyar shi da sauri ya fito daga ɗaki cike da zumuɗi. A waje suka yi karo da Barki tana shirin ɗaukar ruwan wanka. Gimbiya Bilkisu, barka da safiya. Da fatan kin tashi lafiya. Ni na ɗauka yau ba za ki je makaranta ba. Za mu uni muna hira. Rufe fuska ta yi cike da kunya. Kai ya Umar, sanyi ka bar ni in je wanka na. Bari in kai miki ruwan domin aiki na ne. Dariya suka yi gaba ɗaya. Yana ɗaukar ruwan Asiya tana fitowa ɗaki domin ta jiyo muryar sunkuwanta. Turus ta tsaya a ƙofar ɗakin sakamakon zuciyarta da ke shirin fitowa fili. Ganin irin soyayyar da Umar da Bilkisu suke kamar wanda za ta shige jikin shi. Tsaki mai ƙarfi ta ja wanda ya jiyo da hankalinsu gare ta. Cike da ɓacin rai ta yi ɗakin Umma. Ya Umar kuwa ko a jikin shi haka kawai haka ya kai wa Balki ruwan nan kafin ya koma ya nufi ɗakin. Tana shiga ta faɗa jikin Gwaggo Jummai ta fashe da wani irin kuka. Don Allah Gwaggo ku yi haƙuri, na saka ku a cikin tashin hankali. Ni kaina na san ban kyauta ba, ku yafe ni don Allah Gwaggo. Ɗago kanta Gwaggo ta yi sai a sannan ta ga ƙibar da Asiya ta yi. Ba za ka taɓa cewa ita ba ce domin ta yi fari sosai, jikin nan kamar ka taɓa jini ya fito. Ikon Allah, ta ce a cikin ranta, a zahiri kuwa ta ce ba komai Asiya. Tashin hankali kan mun shige ta, sai fatan kar Allah ya ƙara gwada mana irin wannan masifa. Ina kuma addu'an Allah ya sa wannan ya zamo miki ishara da izina. Yaya Umar ne ya shigo ya zauna a gefen kawu Aminu. Sosai Yaya Jummai ta maida hankalinta kan Umar ganin irin lalacewar da yayi. Saɓanin Asiya da gaba ɗaya sai ta ji kamar ta yi kuka. Gaida su kawu yayi cike da girmamawa, daga bisani ya kama kafar Yaya Jummai. Don Allah mama ki yafe min, na yi kuskure na rashin sanar da ke wannan tafiya. Mama, na yi haka ne domin kwanciyar hankalinki, na tabbata idan kin sani ba za ki amince ba. Ki yi haƙuri. Ba komai Umar, tunda ka dawo lafiya shikenan, Allah ya bar zumunci. Kai yi namijin ƙoƙari Umar, ban san da me zan kira ka ba. Babanku bayi gari shi yasa ba mu zo da shi ba. Ni kuma na ƙi sanar mishi kar hankalin shi ya tashi ya ce zai dawo, kuma ya je neman muku rufin asiri ne. Ina so mu tafi da kai Misau yau ɗin nan, ƴan uwanka suna da buƙatar sake saka idanuwansu. Idris abokinka kullum sai ya zo akan magana, ya damu matuƙa da ya ga ka dawo gida. Haka ne mama, ni ma na yi niyyar zuwa, ina so na je na ga jikin Buba ne yanzu domin hankalina yana kan shi wallahi. Allah sarki, tabbas Buba yana cikin wani hali, ko ni da na zo garin nan na ga irin masifan da ta same shi, na girgiza. Gaskiya da wuya a samu masoyi irin Buba a zamanin yanzu. Jiyowa ta yi gefen baban Nasiru, kwanaki kwanaki yaya Aminu ya kira ni akan zancen Asiya da Buba. Ka ce ka bashi ita, da zaran ta dawo za a yi bikin su. Yanzu a ina zancen ta kwana? Kwarai kuwa, shi yasa na ji daɗin zuwan ku. Kin ga gaki ga kuma yaya Aminu. Dama shine waliyinta. Ai babu wani mai muka yanke. Idan har mu adalai ne, gobe ya kamata a ce Asiya ta zamo matar Buba. Ta je can ta ci gaba da kula da mijinta, ko mahaifiyar shi za ta samu ta huta. Murmushi yaya Jummai ta yi cike da jin daɗi. A firgice Asiya ta bar jikin Gwaggo Jummai. Kallon mamaki ta bi baba da shi. Take idanunta suka yi ja. Murya na rawa ta ce, baba aure kuma da wani Buban? Wallahi baba ni ba mu taɓa soyayya da Buba ba bare a kai ga alƙawarin aure. Baba ni yaya Umar nake so, don Allah kar ku canza alƙawarin da kuka yi mana a baya. Ke da Allah ki yi mana shiru, mu za ki tsara mana abin da ya dace. Zancen Umar an riga an warware shi, dama can ba so kike yi ba. Har ni sai da kika duba ido na saboda rashin kunya kika bani amsar akan baki ƙaunar auren shi. To mun janye maganar auren ki da Umar, shi ya samu yanci yanzu dai auri wacce yake so, ke ma ki kawo wanda kike so, shine babu cuta babu cutarwa. Maganar Buba kuwa halaccin da yayi miki a rayuwa shi yasa muka ga ya dace mu bashi auren ki, domin masoyinki ne na haƙiƙa. Duk wanda zai ƙaunace ka a lokacin da kake da kowa ke gudun ka shine masoyi. Don haka ki yarda da wannan, babu fashi. Kuka ta fashe da shi mai ƙarfi, ta ma rasa bakin magana. Banda rawa babu abin da bakinta ke yi na jin irin waɗannan maganganun da baba yake yi. Jin su kawai take kamar mafarki, yau ita ce za ta auri Buba, to a dalilin me? Ki yi haƙuri Asiya, halaccin da Buba ya miki a rayuwa shi muka duba har muka yi sha'awar haɗa ku aure domin mu sanya zuciyar shi ta yi farin ciki. Idan ba mu bashi auren ki ba wallahi duniya za ta tofin alatsi na da mu. Don haka ina roƙon ki da ki karɓi wannan zaɓin hannu biyu, insha Allahu za ki ga daidai. Sakamakon yi mana biyayya da kika yi mahaifiyar ya.
Ba ki ga mahaifiyar yaron nan yadda take shan wahala ba Asiya. Ya kamata a ce wannan jinyar da ta samu Buba da iyalin shi ake yi. Hannun da yake da gadara da shi domin ya biya mishi wasu buƙatu, a sanadin ki kada ta cire mishi hannu. To wannan kaɗai ya isa ki ji tausayin Buba, ko da ba mu ce miki zaki aure shi ba, ki ya kamata ki ce zaki aure shi saboda halaccin da haka da ya miki. Cikin kuka ta ce, "Gwaggo, duk wannan bayanin naku ban fahimta ba. Kuna ta cewa a sanadi na hakan ta faru, ni ban fahimci komai ba. Don Allah Gwaggo ku tausaya min, idan na auri wani ba ya Umar ba zan iya mutuwa." Da sauri Umar ya ɗago ido ya dubi Asiya jin irin kalaman da ke fitowa a bakinta. Dafa kafaɗar Babba Aminu ta yi. Dafa kafar Baffa Aminu ta yi. "Babba, don Allah ku yi haƙuri, ku bar maganar Buba, wallahi zan iya mutuwa saboda soyayyar ya Umar da nake ji nake, idan ban aure mutuwa zan yi." Ta ƙarasa maganar gami da fashewa da wani irin kuka. "Ku tausaya min." "Ki daina kuka kin ji? Yaya ka batta, ni fa na haifi Asiya, na san halinta tsaf. Wallahi ba wai son Umar take yi ba, munafurci ne saboda ta ga za ta auri Musaki shine za ta lauyance ta faɗa haka. Ka daina ba ta haƙuri, ya zama dole ta aure shi." Ajiyar zuciya ta sauke jin zantukan da baba yake faɗa, zuciyarta kamar za ta fita, ta ma rasa ina za ta saka kanta. Umar kuwa sai kallon ta yake, ya kasa gaskata al'amarin, shi ma zuciyar shi na raba ɗayan biyun ne. Tabbas maganar Asiya ƙarya ce, kawai za ta fake da guzuma ne ta harbi karsana, amma kuma aure yau ko gobe abin yayi tsauri. A wannan halin da Buba yake ciki, ina ya ga wani aure? Duban yaya Aminu Umar yayi, "Kawu, ni dai shawari na, me zai hana a bari Buba ya samu lafiya kafin a ce za a yi maganar aure? Shi kanshi yanzu ba fa ta maganar aure yake ba." "Kai Umar," cewar yaya Jummai, "kai zaka tsara mana abin da ya dace? To bana son in ƙara jin muryarka cikin wannan zancen. Umarni ce kuma dole Asiya ta bi." "Ki yi haƙuri mama." Shiru yayi haka kawai ya ji sam wannan auren bai kwanta mishi a rai ba. A ce mutum na jinya a fi a ɗaga mishi hankali da zancen aure. "Amma mama, sai ina ganin." "Wallahi Umar zan fasa maka baki. Wai lafiya kuwa? Naka a wanne? Ba fa kai aka ce zaka aure ta ba, amma duk ka bi ka tsararrake." "Ki yi haƙuri mama." Miƙewa yayi, "To ni kan bari in je na duba jikin Buba, ina dawowa insha Allahu." "A'a Umar, ka jira mu kawai mu tafi tare. A yau ya kamata a tsaida magana." Komawa ya zauna haka kawai ya tsinci zuciyar shi da jin zafin wannan maganar. Asiya kuwa banda kukan zuci babu abin da take jin, duniya take kamar wuta. Yaya ki jira mu, bari mu je gidan su yaron mu dawo ko?" Miƙewa suka yi dukansu uku suka fita. Umma kuwa uffan bata ce ba, domin wannan maganar ba nata ba ne, amma tabbas idan da gaskiya ce, aure wa Buba a wannan yanayi ba shine adalci ba. Ko a hanya ya Aminu da baba ne kawai suke hira, saɓanin Umar da zuciyar shi ke ta mishi saƙa da warwara. A haka har suka isa gidan su Buba. Da fara'a Baba Abu ta karɓe su, har ɗakin ta suka shiga. Buba yana kishingiɗe yana cin dabino. Da sauri Umar ya ƙarasa inda yake. Kama hannun mai lafiyar yayi. "Buba, ashe rai kangarai haka ka dawo Buba, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Kuka Umar ya fashe da shi domin ya firgita da ganin Buba. "Ka yi haƙuri yaro," cewar Baba Abu. "Jarabawa ce, kowa da irin tashi. Allah dai ya bashi lafiya." "Amin," suka hau suka amsa, banda Umar da ke aikin kuka. A hankali Buba ya soma magana. "Umar, yaushe ka dawo? Ina Asiyar? Ka same ta?" Ɗago ido ya dube shi, "An same ta Buba, tare da ita na dawo. Amma na sha baƙar wahala a rayuwata kafin na samu hakan." Murmushi Buba yayi, "Haka ne, har bana son tunowa. Tana ina Asiyar? Me yasa baku zo da ita ba?" "Ka yi haƙuri, za ta zo Buba. Allah dai baka lafiya." Baba ne ya dubi Baba Abu, "Hajiya, da fatan mun same ku lafiya, ya jikin Buban kuma?" "Alhamdulillah za a ce, amma abin babu wani sauƙi. Har yanzu bamu samu bacci ba wallahi." "Allah sarki, Ubangiji ya tashi kafaɗin shi. Amin ya rabbi." Wannan shine yaya Aminu, ɗan uwana ne kuma waliyin Asiya. Jiya Allah ya yi dawowan Asiya, alhamdulillah, kuma lafiya ta dawo. Shi yasa muka yanke shawarin tunda ta dawo kuma lafiya, to kamata yayi ayi maganan aure. Ina so ki kira waliyin Buba a yau ɗin nan, nake so a yi wannan aure. Da sauri Buba ya ɗago ido ya dubi Baba. Wani sanyi ya ji a zuciyar shi, take ya ji ƙaunar baban Badiki ya ƙara shiga zuciyar shi. A hankali hawaye ya gangaro idanuwarsa. "Ikon Allah," cewar Baba Abu. "Gaskiya ban san da wani baki zan yi muku godiya ba. Duk wanda ya ɗauki mata ya ba Habu a wannan halin da yake ciki, to ba ƙaramin masoyi ba ne. Mun gode, Allah ya bar zumunci." "Kar ki damu Hajiya, wannan ya zama dole ne. In har mun cika adalai, to hakan shine ya kamata a gare mu."
Haka ne, amma ba kowa zai iya wannan jihadin ba. Musamman idan an bi na son zuciya, duk da a sanadiyyarta ya samu wannan larurar. Idan wasu ne wallahi ba za su taɓa amincewa ba. Shi yasa bani da bakin yi muku godiya, Allah ya bar zumunci. Kwalawa Hajja kira ta yi, nan da nan ta shigo, har ƙasa ta durƙusa ta gaida su Baba. Duban ta Baba Abu ta yi, "Ki ɗau waya ki kira min babban ku Adamu yanzu. Akwai magana mai mahimmanci da za mu yi da shi."
To ta ce gami da fita waje. Hira suka ci gaba da yi na irin azabar da Buba yake sha akan wannan larura. Gaba ɗaya tausayin shi ya gama cika musu zuciya. Bayan kamar mintuna 15 zuwa 20 sai ga babban Buba ya shigo gidan. Da sallama ya shigo ɗakin nan aka shiga gaisawa irin ta mutuntaka. Baba Abu ce ta dube shi. Babban su wannan shine mahaifin Asiya, yarinyar da Habu ya je nemo ta aka samu wannan matsalar. Kuma na faɗa maka cewa dama ya ba Habu Asiyan halak malak akan idan ta dawo a yi aure. To alhamdulillahi ta dawo lafiya. Ga ma abokin tafiyan nashi nan shine suka zo akan batun wancan maganar, ga su nan ka ji daga gare. Gyaran murya ya Aminu yayi. Kamar yadda muka yi alkawari a baya, yau za mu cika shi insha Allahu Rabbi. Ni ne waliyin Asiya, ina so zan ba Buba auren Asiya idan kun shirya yanzu ba sai an jima ba. Idan akwai ƙarin shaidu da kuke da buƙata to babu damuwa ku nemo su. Mu uku ne mun isa wakiltan kaf family ɗinmu. Haka ne, wannan abin yayi daidai har ban san da wani baki zan gode muku ba. To yanzu idan an yi auren za ta zauna a gida ne kafin ya warke? Daga yanzu bashi da muhalli. Kaga yanzu bashi da muhalli bare kuɗin da zai saya mata zanin ɗaurawa, kullum a batun jinya ake. Malam Adamu, me ya laifin wannan gidan? Ina ce Buba yana da ɗaki nashi da ke kwana kafin ya samu wannan jinyar. To nan za ta zo ta zauna da mijinta, idan ya samu lafiya sai a yi batun wani hidima. Yanzu jinya za ta zo ta yi, da fatan ka fahimci bayani na.